Shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya nemi afuwar ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasarsa wadda dakarun juyin juya hali suka kai wa hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Ya bayyana haka ne a wani jawabi da ya gabatar a gidan talabijin na ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa ya ruwaito. Pezeshkian dai ya ce gwamnatin wucin gadin ƙasar ta amince da ƙudurin cewa ba za ta sake kaiwa wata makwabciyarta hari ba har sai idan farmaki ya fito daga ɗaya daga cikinsu. Wannan na zuwa ne a bayan da Iran ta kai harin, wato ƙarin hare-hare a kan ƙasashen yankin tekun Fasha waɗanda Amurka ke da sansanonin soji a cikinsu, tun bayan da Isra'ila da Amurka suka fara kai mata hare-hare waɗanda suka yi sanadin mutuwar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei a ranar Asabar da ta gabata. Shugaban na Iran ya sha alwashin ƙasarsa ba za ta miƙa wuya ba kamar yadda shugaba Donald Trump na Amurka ya buƙata, a daidai lokacin da Isra'ila ta sanar da wasu jerin hare-hare da jiragen yaƙi guda 80, lamarin da ya haddasa gobara a babban filin jirgin saman birnin Tehran. Rahotanni sun nuna cewa wato jiragen ruwa wato kusan guda tara ne aka gano sun ratsa ta mashigar Hormuz tun daga ranar Litinin sakamakon rikicin da ke ƙara tsananta a Gabas Tsakiya. Bayanan da kamfanin sa ido kan zirga-zirgar jiragen ruwa wato Marine Traffic ya tattara, wanda kamfanin dillancin labaran Faransa wato AFP ya nazari a kai, sun nuna cewa daga cikin jiragen akwai tankokin mai, jiragen dakon kaya da kuma jiragen da ke dakon kwantenoni. A kowane lokaci dai akwai ɗaruruwan wato manyan jiragen ruwa don da ke fake a tekun wato Fasha ɗin suna jiran wucewa ta hanyar wata tsukakkiyar hanya wadda ƙaramin jirgi zai iya wucewa a ƙasa da awa ɗaya. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da jakadu 65 da aka nada da za su wakilci ƙasar a wasu ƙasashe wadda ya hada da Majalisar Ɗinkin Duniya a ciki. Wato mai taimakawa shugaban ƙasar na musamman ne kan harkokin yada labaru Bayo Onanuga ya bayyana hakan a ranar Juma'a da ta gabata, cewa tuni aka tura jakadun guda 65 wurarensu na aiki. Ya kuma kara da cewa tuni majalisar wato dattijan ƙasar ta tabbatar da dukkanin mutane 65 ɗin da aka amince tun a watan Disambar shekarar 2025, bayan kwamitin kula da harkokin ƙasashe na waje ya tantance su. An umarci ma'aikatan harkokin wajen ƙasar da ta gaggauta fara shirin gabatar da wakilan waɗanda za su fara aiki bayan sun samu tabbaci daga ƙasashen da aka tura su wakilcin. An buƙaci wato a Burkina Faso an kammala shari'ar da ta wato da ta yi fice kashi na biyu wadda ta shafi almubazaranci na kusan sefa biliyan 3, kimanin euro miliyan 4 da wato miliyan 600 daga ma'aikatar ayyukan jin kai na tsakanin shekarar 2016 zuwa 2024. Wato masu gabatar da ƙarar daina buƙatar ɗaurin shekara 5 da wato a gidan yari ga tsohuwar ministar ƙasar Laure Zongo da kuma shekara 11 ga wato Yeyake Kamile, tsohon daraktan kula da harkokin kuɗi na ma'aikatar. Mutane 12 ne da yake fuskantar tuhuma a yanzu haka. Cikin tuhumar da ake musu akwai wato mai shigar da ƙarar na buƙatar Burkina Faso ta nemi wato ta ƙwace kadarorin waɗannan mutane, domin a cewarsa irin waɗannan mutane ba sa damuwa da ɗauri a gidan kaso. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bayanai na nuni da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da wato ta naɗa sabon shugaban dakarun wanzar da zaman lafiya na MONUSCO dan ɗan ƙasar Amurka James Swan, wadda tsohon jakada ne na Amurka a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a lokacin wa'adin mulkin Barack Obama, kuma tsohon shugaban tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Somalia, wadda yanzu haka ya maye gurbin Bintu Kaita a Gini, wato ta Gini. Sannan babban abin da ya sa wato ya sa a gaban shi shine samar da kariya ga fararen hula a Ituri da arewacin Kivu, wadda zai taimaka wajen aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin sojojin Congo da M23 a gabashin ƙasar da ke cikin rudani na tashe-tashen hankula. A Madagascar an bayar da sabon wato sammacin kame wato kame na ƙasa da ƙasa ga wani ɗan kasuwa Mamy Ravatomanga, wadda ake yi wa kallon shine ubangida ga.